Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Kin wannan sako za ku je fitacciyar 'yar gwagwarmaya Aisha Yusufu ta bayyana cewa jihar Kano ba ta musulmai bace, ta Kiristoci ne maguzawa. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Asalin jihar Kano ba ta musulmai bace, ta Kiristoci da maguzawa ne. Saboda haka ina kira ga musulmai da ke jihar Kano da su fito su bawa maguzawa da Kiristoci garinsu, in ji Aisha Yusufu. Ina kira ga al'umman jihar Kano da su tashi su bawa maguzawa Kiristoci garinsu, saboda asalin jihar Kano ba ta musulmai bace, ta Kiristoci da maguzawa ce. Saboda haka ina kira ga musulmai da ke jihar Kano su fito su bawa maguzawa Kiristoci garinsu, kamar yadda Aisha Yusufu ta bayyana. A cewar Aisha Yusufu, musulmai ƙwace suka yi wa maguzawa da Kiristoci saboda suna aure mata huɗu kuma sun dinga haihuwa. Hakan ya ba su damar suka cika garin Kano har suka mayar da ita garin musulmai. A wani hannu kuma ku ji rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ta samu nasarar ceto mutum 10 da 'yan bindiga suka yi garkuwa da su na tsawon watanni 4 da suka gabata a karamar hukumar Kagarko. A cikin sanarwa da kakakin rundunar DSP Mansur Hassan ya fitar, ya bayyana cewa daga cikin waɗanda aka ceto har da yara masu shekaru 1, 3 da kuma 13. DSP Mansur ya ce 'yan bindigar sun kai farmaki kauyen Kushe Makaranta, inda suka sace mutane daga gidajensu, sannan aka gaisu daji da ke kusa da Rijana. Rundunar ta ce aikin ceton mutane ya samu ne ta haɗin gwiwar 'yan sanda, jami'an DSS da kuma sojoji. Wani mazaunin ya shaida cewa suna matuƙar farin ciki da wannan nasara, musamman ganin cewa mutane da aka kwashe watanni a hannun 'yan bindiga cikin tsananin wahala. Hukumomin tsaro sun ce ana ci gaba da bincike domin gano sauran tare da inganta matakan tsaro a yankin don kaucewa sake faruwar irin wannan lamarin. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.